Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Hannu ya sa ya ɗauke Salman a makara. Yanayin yadda ya ɗaga shi na bayyana rauninsa. Da sauri ragowar ukun suka buɗe masa bayan mota ya shimfiɗe sa. Harbi suka ƙara saki, amma duk da haka fararen idanuwan Bashar da suka koma jajaye na tsaye ƙyam a kansu. Yunƙurin shigar su mota ya sa ya ɗan limshe idanuwansa na sakwanni, ko zai samu sassaucin zugin azabar da idon yake mai. Buɗe idanuwan da Bashar zai yi tsinci mutum biyu a gabansa. Dama babu wani tazara a tsakaninsu. Ya fasa ihu saboda duniyar fargabar da ya tsinci kansa a ciki. Kamar kayan wanki ya suka ɗebe sa har gaban mutumin, da kallonsa daga nesa kaɗai ya sa shi sakin fitsari. Ƙasa Bashar ya yi da kanshi, jikin can ya lallaɓa. Jikin dama can lallaɓawa yake saboda yawan shekaru ya fara karkarwa. Ɗago shi yayi suna kallon tsakiyar idon juna. Idon Bashar kamar an tsiyaye jini tsabar jan da suka yi. Ƙasa Bashar ya ƙara yi da kanshi saboda gudawan da ya tawo mai. Baya kuma burin ya ƙara kallon koda fuskar shi ne, balle cikin idanuwansa saboda tsoro. Bashar bai gama sake-saken da yake yi ba ya ji ya ƙara ɗago kanshi. Da ƙarfi ragowar suka buɗe mai baki. Gurnanin azabar gaske Bashar ya saki lokacin da na huɗunsu ya cire mai harshe, kwatankwacin yadda aka yanke na Dattijo Junaid. Watsar da shi suka yi suka faɗa mota kamar iska, haka suka bar wajen da yankin tudu gaba ɗaya. Gurnanin azabar da Bashar yake yi babu wanda bai jiyo sa ba a maɓoyarsa ba. Amma tsoro ya hana kowa fitowa duk da matsayin da Bashar yake da shi a daular masarautarsu. A ɓangaren Sarki Hamman duk bai san wainar da ake tuyawa ba saboda baccin da ya ɗauke shi. Su ma waɗanda suka rage a masarautar laƙwas suka yi, kamar ba su san abin da yake faruwa ba. Tunda wanda zai tilasta musu su fita kai agajin bai ma san ana yi ba. Sai da kowa ya yi awa 2 da ɗoriya a maɓoyarsa sannan duk suka firfito. Zuwa lokacin tuni Bashar ya yi suman azaba. Ko ta kan inda harshen da suka yanke yake ba su bi ba, suka saɓa shi a guje sai asibiti. Daga asibiti kowa ya silaye ya gida haɗe da kulle ko'ina. Har aka kwana aka wuni yankin tudu tsit kamar babu kowa. A ɓangaren Naila ta yi kukan mutuwar Salma har sai da ya saukar mata da ciwon kai mai nauyin gaske. Gashi babu damar fita kai ta asibiti saboda tsoro. Haka kakarta ta yi ta yi mata jike-jike har zuwa washe garin da ta ji ɗan dama-dama. Da wani kallo ta kalli kakarta, murya na rawa ta ce, "Me yasa ake kashe kowa? Shin su Abdu da aka kashe ba su da dangi ne? Su waye danginsa? Me yasa ba su ɗauki mataki ba? Da sun ɗauki mataki, da yanzu ba a kashe Salman ba. Kaka, su waye dangin Abdu da me yasa suka wofintar da al'ummarsa haka?" Kaka murmushi ta yi tana shafa kan Naila ta ce, "Ki bari ki ƙarasa warwarewa, insha Allahu zan baki labari." Sarki Hamma. Washe gari da Sarki Hamman ya farfaɗo ya samu labarin abin da ya faru. A gaggauce ce a shirya mishi zuwa ganin Bashar. Lokacin da ya isa asibiti da ake yi wa Tayyib, Dattijo Junaid da Bashar maganin gargajiya, kafin ya shiga ɗakin da Bashar yake, saƙon Dattijo Junaid ya riske shi. Na idan ya shigo yana raye a faɗa masa ya zo gare shi yana da saƙo. Sarki Hamman yana jin saƙon Dattijo Junaid ya fasa shiga ɗakin Bashar, ya wuce na Dattijo Junaid bayan ya dakatar da kowa daga bin bayansa. Kallon yadda Dattijo Junaid ya koma kaɗai wani abin fargaba ne. Bayan ya yi mai ya jiki, ya nemi waje ya zauna. Alama da salon maganar kuramin da Dattijo Junaid ya saba yake yi wa Sarki Hamman bayani. Cikin ikon Allah Ubangiji ya ba Dattijo Junaid ikon yin bayani. Kamar da bakinsa yake magana, tsabar yadda Sarki Hamman yake fahimtarsa. Bayan ya gama bayani hannunsa Sarki Hamman ya kamo. Junaid amininsa ne tun suna yara, amma bambancin gidan da suka fito ne ya nisanta amintakarsu dole. Bayan ya zama sarki Junaid ya dawo ƙarƙashin shi, Bashar ya maye gurbinsa na amini. Sarki Hamman yana cikin wannan tunanin Allah ya amshi ran Dattijo Junaid. Kuka ya zauna yi kamar ƙaramin yaro. Ya yadda bawa baya mutuwa har sai idan lokacin da Ubangiji ya ɗebar masa sun cika. Banda haka ta yaya Dattijo Junaid zai yi ƙarfin zuciyar rayuwa bayan yana kallon ajalinsa a kusa da shi ko da yaushe, kuma ya ja bakinsa ya shiru? Mutuwar Dattijo Junaid da hasken da Sarki Hamman ya samu dangane da badakalar da ke addabar yankinsa a ɓoye. Bai tsaya a hawan jininsa ba har jinya ya kwanta. Don dole aka fitar da shi babban birnin Abiyar. Mutuwar Dattijo Junaid da abin da ya samu Bashar ya tada hankalin mutanen yankin kashi-kashi. Wasu sun yarda waɗanda suka zo a baƙin mota su ne suke yi wa yankinsu aika-aika. Wasu kuma suna ganin sam ba haka ba ne. Idan haka ne, ai ba Bashar za su yi wa haka ba. Kawai dai 'yan uwan Salman ne suka zo ɗaukar fansa. To amma ta ya aka yi suka san mutuwarsa? Tunda babu komai na Salman da ba a bincika ba. Amma an kasa gano daga inda yake. Daga wannan lokacin baƙin jininsu sai ya ragu a zukatan maƙotan yankinsu. Saboda da yawa sun fi yadda masu baƙin mota ne suka yi wa yankin ta'asa tuntuni. Ba wai mutanen cikin yankin ba. Bayan wani lokaci Sarkin Hamman ya dawo daga babban birnin Abiyan. Bashar shi ma ya samu sauƙi. A fadar Sarki Hamman aka gayyato ƙwararrun masu zane don su zana wanda Bashar ya haukace. Yana ta kwatance har da kai su gidan Abdu Dahab. Duk wannan kwatancen nashi babu wanda ya ɗauki hasken komai sai Sarki Hamman da shi kaɗai ya san wanda Bashar yake nufi. Daga bayanin da marigayi Dattijo Junaid ya yi masa. Shara da tsawo yake ta kwatantawa. Banda wannan ya kasa siffanta komai. Sai da ƙyar ya fara zayyano siffar wanda sam babu ko mai kamanninsa a yankin. Dole yana ji yana gani masu zane suka yi tafiyarsu. Kwanaki bayanan Sarki Hamman ya sa a tara mishi mutanen yankin don zaɓar sabon shugaban kasuwar tukwanen zinare da mataimakinsa, tunda har lokacin Ɗayyib bai samu sauƙi ba. Kamar ko da yaushe layi-layi aka bi ana shelar Sarki Hamman yana buƙatar ganin mazan yankin a masarautarsa. Kafin ka ce me, katafanin magidantan yankin sun cika harabar masarautar. Bayan an sanar da su saƙon Sarki Hamman na shin akwai mai son zama shugaban kasuwar tukwanen zinare a cikinsu? Babu wanda ya ɗaga hannu. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga sulalewa. Kafin minti 30 filin ya dawo fayau babu kowa. Dalili kowa tsoro yake ji kai ya karɓi shugabancin shi ma a biyo sa har gida a kashe shi. Sarki Hamman da labarin guduwar mutanen yankin ya riske sa, ajiyar zuciya ya sauke, shi kenan maƙiya yankin sun yi nasara akan mutanensa. Dama tsoro da gudun mutuwa ake son dasa musu su dawwama yin rayuwa cikin talauci da ƙin faɗar gaskiya, ko da za a kashe nasu a gabansu saboda su tsira da rayukansu. Duk da mutuwar dai da aka dasa musu tsoronta suke gudunta, zai riske su idan kwanansu ya ƙare. Kansa ya dafe yana jin raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Kenan mutanen yankinsa sun gwammace ko shekara nawa Ɗayyib zai yi a kwance, za su jira shi ya jagorance su. Idan ya ga zai iya, idan kuma ba zai iya ba su haƙura da kasuwar gaba ɗaya. Kaico, Sarki Hamman ya faɗa a sarari. Kasa jurewa ya washe gari ya ƙara sawa a yi shela. Shin da wanda yake so ya zama mataimakin Ɗayyib idan ya warke? Nan ma babu wanda ya amsa, tsit suka yi a cikin gidajensu, kamar ruwa ya cinye su. Da aka ƙara sanar masa babu wanda ya daki ƙirji ya fito. Gaba ɗaya sai ya rasa abin da yake masa daɗi. Ba shi da wanda ya yarda da shi a kusa da shi, balle ya tattauna damuwarsa da shi, saboda masu aikata ɓarna a kusa da shi suke, ta yanda ba shi da yadda zai yi ya yakice su. Kuma ko da ya faɗa masu aikata ɓarnar kai tsaye, babu wanda zai yarda da shi. Ya zama dole ya canza salon dabarar mulkinsa shi ma don tsirar da mutanen yankinsa. Bayan wani lokaci, a ɓangaren Ɗayyib ba laifi yana ta samun sauƙi saboda ƙwararrun likitoci. Don da farko a yankin tudu ya yi jinya, sai dai rashin likitoci ya sa aka fitar da shi wani gari da yake kusa da babban birnin Abiyan. A cikin watanni ya warke tsaf kamar bai taɓa jinya ba. Da tsananin farin ciki shi da iyalinsa suka ɗauki hanyar yankin tudu. A ranar da ya dawo gida, bayan ya huta, sashen Bashar da yake a matsayin ƙanin mahaifinsa Jalal, uwa ɗaya uba ɗaya, ya nufa. Bashar lokacin ya yi ido biyu da Ɗayyib, da sauri ya rungume sai yana yi mai kwatancen yaya jiki. Amsawa Ɗayyib ya haɗe da jajanta mai abin da ya same shi. Bayan sun ƙara gaisawa, Ɗayyib ya tambayi Bashar garin yaya haka ta faru. Da kwatancen gidan Abdu Dahab ya fara. Ɗayyib mutum ne mai kaifin basira da saurin fahimta. Wannan dalilin ya sa kai tsaye ya fahimci dole wanda ya gushe wa Bashar harshe. Dole wanda ya gutsure wa Bashar harshe yana da alaƙa da gidan Abdu Dahab. Sulaim, ka gani? Ko Abdu ko Mairam? Ɗayyib ya tambaye shi a natse. Shiru Bashar ya yi, takaicin Ɗayyib na kama sa. Ta ya zai iya faɗa mai bayan ya ambaci sunayensu duka a lokaci ɗaya? Ganin ya yi shiru kamar mai tunani, ya sa Ɗayyib umartar a nemo mai zane. Bayan mai zane ya iso, fuskar Abdu ya fara zana da kwatancen da Ɗayyib ke yi mai. Bashar ya ce ba shi ba ne.
An zana Sulaim da Maryam, su ma ya ce dukka ba su ba ne. Bashar miƙewa yana kwatanta tsawo da shara har ya gama kwatanta iyakacin, babu wanda ya fahimce sa. Dole Ɗayyib ba shi da zaɓi tunda sam ya kasa fahimtar wanda Bashar yake nufi. Da haka ya sallami mai zane. Mai zane yana tafiya shi ma ya bar sashen zuwa na Jalal mahaifinsa. Ransa babu daɗi. Da daddare bayan Ɗayyib ya koma gida har dare ya nutsu ya kasa rantsawa har wajen ƙarfe 3 dare. Babu irin tunanin da bai yi ba game da wanda Bashar yake nufi, amma ya kasa gano wane ne wannan. Ba dan yana jin bacci ba ya kwanta haɗe da rintse idanuwansa. A washe gari da asuba, da tsananin ciwon kan rashin samun isasshen bacci ya ɗora alwalar sallar asubahi. Har lokacin da tunanin wanda Bashar yake nufi maƙale a cikin zuciyarsa. Dama baya zuwa masallaci. A tsakiyar ɗakinsa ya shimfiɗa abin sallah ya tayar. Ɗayyib yana cikin sallah raka'a ƙarshe ƙwaƙwalwarsa ta harba. Shaiɗan ya samu damar wasa da hankalinsa haɗe da tuna masa abin da ya kasa tunawa. Shara, tsawo, anya ba Malik Bashar yake nufi ba. Wane ne Malik? Malik hadimin gidan Abdu Dahab ne. Kullum shi yake sharar harabar gidan duk safiya, kuma ɗa ne ga aminin su Ɗayyib da Abu Dahab da Abdu Dahab. Tun yana yaro mahaifinsa ya ba Abdu Dahab shi yake masa hidimar share-share. Bayan kai gawar su Abdu Dahab makwanci, aka nemi Malik da iyayensa aka rasa, sun gudu. Babu wanda ya kawo tunanin komai a ransa sai tunanin sun gudu ne don tseratar da rayuwarsu. Tunda Malik ya san wasu sirrika na Abdu Dahab sama da su Ɗayyib da suke abokansa. Malik yana da tsawo na gaban kwatance, don dalilin tsawonsa ya sa Abdu Dahab yake tsananin son sa saboda irin siffar Sulaim ɗinsa da na mahaifiyarsa Nana yake da shi. Ba irin siffar mutanen yankin tudu ba. Takaitaccen labarin Malik kenan. Ɗayyib cikin rashin nutsuwar zuci da na gangar jiki ya sallame. Da ƙyar ya taushi kansa ya bari gari ya yi haske. Wani ƙulli ya ɗauka ya zura a aljihunsa sannan ya bar gidan. Wajen masu zane ya fara biya ya taho da har mutum uku. Suka nufi gidan Bashar. Bayan sun haɗu a sashen Bashar da kansa ya kwatanta musu. Su Malik suka zana shi kamar zai yi magana. Bashar yana ganin sa ya miƙe jikinsa yana rawa haɗe da gyaɗa kai alamar shi ne. Ɗayyib bai ce komai ba har sai da ya tabbatar ya sallami masu zane sun tafi. Saura isu isu 'yan gidan. Sannan ya matso kusa da Bashar yana kallon tsakiyar idanunsa ya ce, "Idan Malik da kowa ya san matsayinsa a gidan Abdu Dahab zai kama ka kai kaɗai a kaf faɗin yankin nan ya yanke maka harshe, to ba shakka kana da masaniya akan kisan Abdu. Menene gaskiya?" Ɗayyib ya tambayi Bashar idanunsa sarƙafe a cikin na juna. Wani irin yaushi idanuwan Bashar suka yi, haka tattaruwar zuciyarsa. Bai ce komai ba sai ƙasa da kai da yi da kansa, domin tambayar Ɗayyib alamu ne na shi ma ƙarshensa ya zo. Jin shiru bai ɗago ba har na tsawon daƙiƙu ya sa Ɗayyib dafa shi. Sharaf ya zube ƙasa daga zaunen da yake kamar gini. Ɗayyib ne ya kinkime sa da sauri ya yi gaba. Kafin su je wajen mai magani rai ya yi halinsa. Da labarin mutuwar Bashar da abin da ake zargi ya riski Sarki Hamman bai ce komai ba, banda hutun da yake buƙata. Da haka yanke shawarar da zarar an yi bakwai zai bar yankin na wasu watanni kafin nashi shi ma lokacin yayi. Mutuwar Bashar ya sanya nutsuwa a zukatan mutanen yankin, dan gani suke yi dama Bashar da Allah ya tona asiri ne kaɗai matsalar yankinsu, kuma gashi ya mutu. Ba su yi tunanin ina magoya bayan Bashar ɗin suke ba, domin bai isa yi wannan ɓarnar shi kaɗai ba. Tuni kowa ya saki jiki suka fara ƙera tukwane ba ji ba gani don tunkarar kasuwar tukwanen zinare da ƙafar dama. Har lokacin Ɗayyib ba shi da mataimaki, shi kaɗai ne shugaba. Naila tun tana tambayar kakarta game da su wane ne ahalin su Abdu Dahab har ta gaji ta haƙura. Da kowa ya fara haɗa kayan sana'ar da zai shiga kasuwar tukwanen zinare da shi. Kayan wasan yaran da mahaifiyarta take ita ma dama can ta iya. Ta fara ƙerawa kakarta tana taya ta. Gwanin sha'awa take ƙera su tukwane, randar ruwa, murhu, har da talabijin duk na lakar ƙasa. Mutanen yankin da ƙafar dama suka shiga kasuwar tukwanen zinare, domin babu wanda bai siyar da kayan sana'arsa ba. Kwanaki sun miƙa, shekaru sun shuɗe, abubuwa sun sauya, yawanci daga sauƙi zuwa tsanani. Sufiyan ɗa a wajen Ɗayyib ya zama ƙosasshen saurayi, kyakkyawan da yake taƙama da kyansa da kuma zamowar mahaifinsa shugaban kasuwar tukwanen zinare. Ya yi niyyar ajiye burinsa na zuwa babban birni, ya yi ilimi mai zurfi.
Amma ranar da faɗa ya haɗa su da Kabir abokinsa, ɗan gidan ƙanin marigayi Dattijo Junaid, ya ce masa, "Taƙamar me kake yi? Babanka shugaban kasuwar tukwanen zinare ne? Kasuwar zinaren da Abdu Dahab ne ya sha wahalar kafa sa. Bayan ransa kuke cin arziki, shi kake yi wa taƙama? Idan ban da ajali, waye ma ya san babanka balle kai? Ko lokacin da Sulaim yake raye, shi da ma mahaifinsa ne ya ƙirƙiri kasuwar tukwanen zinaren daga filin da ya gada a wajen mahaifinsa. Kuma ya fi ka kyau da nasaba, bai yi mana abin da kake yi mana ba. Ka bari duk ranar da kuka ƙirƙiri wani ci gaba na ƙashin kanku a wannan yanki, ba na cin arzikin wasu ba, sai ka zo ka ɗaga mana kai. Banza mai matacciyar zuciyar da bai san komai ba, sai son a ce masa yana da kyau, ɗan daudu kawai." Waɗannan kalamai na Kabir sun sosa ran shi, tare da sa shi kukan da zuciyarsa kawai bai haɗiya ba. Tsanar Kabir kuwa babu inda bai ratsa a jikinsa ba. A ranar ya fuskanci zamowar mahaifinsa shugaban kasuwar tukwanen zinare kaɗai bai wadatar ba, bai kuma zama wani abin kambamawa ko abin ayaba a wajen mutanen yankin ba. Sai ma ƙara dawo musu da soyayya Abdu Dahab da iyalansa da yi a cikin zukatansu. Shi kuma ba wannan ne burinsa ba. Burinsa kowa ya manta da Abdu Dahab ne ya ƙirƙiri kasuwar. Su riƙi mahaifinsa tamkar shi ya ƙirƙiri kasuwar tun usul. Su kuma girmama shi a matsayinsa na ɗa namiji ɗaya tilo a wajen shugaban kasuwarsu. Ko da ya ba mahaifiyarsa labari, maimakon ta taushe shi, sai ta ƙara zuge shi, ta da ƙara tada mai tsimin burinta na tafiya babban birni ya yi ilimin boko mai zurfi. Hindu mahaifiyar Sufiyan, tabbacin amincewar Sufiyan da ta samu ne ya sa ta shirya tafiya yankin su wajen malaman dubanta don su duba mata matar da ta ce Sufiyan ya aura, don tafiya da ita babban birni ta dinga yi masa bauta kamar yadda ta tsara a baya. Naida ita ma ta zama kyakkyawar budurwa kuma makitsiyar da mutanen yankinta suke alfahari da ita. Bata daina sana'ar ƙera kayan wasannin yara na laka ba, sai dai ta daina fita da su kasuwar tukwanen zinare saboda harajin da ake tsawwalawa masu ƙananun sana'o'i irinta. A ɓangaren kitso tana samun ciniki don ba makitsiyar da ta iya kowane kalar kitso kamar ta. Har dallar Sarki Hamman take zuwa yi wa iyalansa kitso, su biya ta da kuɗi mai tsoka. Duk tsayin wannan shekarun fuskar Sulaim na manne a cikin zuciyarta. Don har kuɗi ta biya ƙwararren mai zanen yankin ya zana ta ita da Sulaim a waje ɗaya. Ta kai gidan hoto aka wanke mata ƙaramin shi, da shi take yawo duk inda za ta je. Tsawwalawa haraji ya kawo koma baya ga masu ƙananun sana'o'i a yankin tudu, har ma da masu manyan jari. Ga ɓullowar gidan rawa ɗaya ga ɓullowar gidan rawa da ya zame wa yankin musiba a cikin kasuwar. Gidan rawa an ƙirƙirar shi ne a cikin kasuwar tukwanen, har da masaukin da aka kewaya da ketawaye da langa-langa kamar ɗaki ga waɗanda dare ya yi wa. Kuma kowa ya kasa tunkarar Ɗayyib da yake shugaban kasuwar su ji wane ne ya kawo gidan rawa. Su kuma shaida ba sa so, saboda dalilin haka matasan yankin sai su sha wahala su ƙera tukwane, da zarar sun siyar sai su wuce gidan rawa da kuɗin. Haka baƙi ma suke shigowa, wasu ma suna shigowa ne kawai don su yi sharholiyarsu su koma ba don su siyi komai ba. Wannan lamari yana ciwa mutanen yankin tuwo a ƙwarya. Amma tsoron rashin sanin wanda ya kafa gidan rawa, tun da gashi shugaban kasuwar Ɗayyib bai hana ba, kuma bai kai ƙara wajen Sarki Hamman ba. Wannan yasa suke kwana da baƙin ciki suna tashi da shi. Kewan marigayi Abdu Dahab da suka mayar abin zagi a baya na damun zukatansu da maganganun marigayi Dattijo Junaid. Ƙara ta'azzarar komai gashi kowa ya kasa magana yasa Kabir abokin faɗan Sufiyan yunƙurawa, dan ba zai yiwu saboda tsoron mutuwa su kashe kansu da kansu ba. Faɗan da ya tada hazo ne ya ɓarke a tsakanin Kabir da mai gadin gidan rawar. Da yake Kabir matashi ne mai garin jiki da zafin nama, sak siffar mutanen yankin tudu, kuma baya shaye-shaye, yasa ya samu damar yi wa matashin da ba su ma san asalin ɗan ina ba ne saboda duhun fatarsa dukan tsiya. Babu wanda bai ji daɗin abin da Kabir ya aikata ba, don wasu sun cire tsoro sun fito suna ta maganganun sam bai dace a ce an gurɓata kasuwar tukwane da gidan rawa ba. Kabir ko a jikinsa, zuciyarsa sakayo ko ba komai, ya samu ya amayar da abin da yake sukar zuciyarsa da na mutanen yankinsa.
Saɓanin mahaifinsa da zuciyar ke cike da tsoron abin da zai biyo baya. To.